Ilu.
Na malam.
Ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a malam.
Wato nasiha nake son maka.
Haka yake.
Kaga taɓarar da kake a gari da abubuwan nan da kake a gari na rashin ji da ƙiriniya, wannan abun ba daidai ba ne. A matsayinka na maraya, ya kamata a ce ka bi doron shari'a irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu a matsayin mahaifinka da ya rasu, kamata ya a ce yanzu yana amfanarka, kuma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna amfanarka. Ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ce iza matar rijulu an qata'a amaluhu illa salasa. Yace awwaladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya, aw ilmun yantafa'u bihi. Ka san abin da ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu, a cikin abu uku, ko ɗa da ya bari na gari yana amfanarsa, yana masa addu'a, ko kuma wani abu ya yi na lada ya kifa wanda al'umma Annabi suna amfana, ladan zai riƙa zuwa a gare shi, ko kuma ilimi da ya ilimtar da al'umma Annabi suna aiki da shi, Allah yana kai masa lada. Amma kai ba ko ɗaya.
Allahu akbar.
Duk ka bi ka taɓare garin nan. Ko ina kai ne ƙofar gidan waccan, ka bi waccan yarinyar, kai wane ne? To kiran ka ne na kira ka kai kaɗai in maka nasiha. Yanzu saboda Allah kalli suturarka. Wannan irin sutura ce ta kayan Yahudawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da al'ada irin ta Yahudu ko Nasara, shi ma ranar gobe alkiyama a cikin su zai tashi.
An gode malam, Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya bada lada.
Amin.
Na gode sosai malam.
Amin. Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ai irin wannan abu da kuke malam yana da amfani.
To ai shi yasa muke so ku fahimta.
Yana da amfani.
Eh, gaskiya.
Kai saurara da Allah. Daga yau sai yau kada ka ƙara shiga harkata. Ko baka ji ba? Da kake wani cewa ina yawo da 'yan mata, in ɗau 'yar wannan, ɗau 'yar wannan, da 'yarka a ciki, ina shiga harkarka ko masallacinka ina zuwa sallah, lallai sai kun kafirta mutum. To addinin ma ai ca idan mutum ya ba daidai ba, ba ca akai kai ya muɗiɗi da mutum ba, har da cewa in zo ni kaɗai. To na zo ni kaɗai, gani.
Nasihar da na yi maka ta zama shiririta.
A kasuwa kake tozartar da ni, tunda nan rumfar kasuwa ce. Da nusashe da ni za ka yi tsakaninka da Allah, zuciyarka a tsarkake, Allah za ka gaya mun, sai ka kira na cikin gidanka ka zuba mun abinci in ci in ƙoshi, in na sha ruwa, sai ka ce to malam ga abin da ya kamace ni. Amma ka zo titi rumfar kasuwa kana ya muɗiɗi. Da rubutu za ka rubuta min ayoyi wanda ban isa in ce kuffan ba, shine na san nusashe da ni za ka fita daga hurɗata.
Yanzu kana ganin abin da kake yayi ma daidai?
Na ce ka fita daga.